Ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na so in yi takaitaccen bidiyon nan ne domin yi jan hankali game da barazanar dawowan hare-haren Boko Haram, na kuma yi kira ga gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, cewa lalle ta yi tsayin daka, ta yi duk mai yiwuwa domin ta tabbatar da cewa hare-hare da ta'addancin ƙungiyar Boko Haram ba su dawo kamar yadda suke a baya ba. A jiya Talata, gwamnan jihar Borno ya nuna damuwa game da ƙaruwar hare-haren Boko Haram a yankunan jihar daban-daban da kuma yadda jihar Borno ke rasa yankunan da da suka dawo hannunta ga ƙungiyar Boko Haram dalilin waɗannan hare-hare. Kuma wannan damuwa da Gwamna Zulum ya nuna damuwa ce wadda take da kan gado, domin kuwa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أعزنا بالإسلام وأكرمنا بالإيمان، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. الحمد لله. Na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya fahimtar da mu tauhidi kenan, kuma ya tabbatar da mu akan tauhidi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana wannan ni'ima. Alhamdulillah, ina so in ɗan mai da raddi ne dangane ga wannan karen Turawan, wannan karen mushrikan, wanda koyaushe yake haushi akan duk waɗanda suka kawo al'amari na addini kenan, wanda shi yana ganin hakan yana yi wa addini aiki ne. Allah subhanahu wataala baya karɓar aikin mushriki, kuma baya taimakon ansaru shayatin, ansaru tagut, baya taimakon shi, wanda yake gyara hanyar arna da wanda yake taimakon tagutai. So alhamdulillah, Bulama Bukarti, kai sanin kanka ne cewa kai da kanka ka san ba kan ƙarya muke ba. Kai da kanka ka sani wallahi ƙarya kake, ka san ba kan ƙarya muke ba, in kana da fahimta kenan. Saboda tunda muka fara, ba irin makircin da ba haɗa ba, bai yi aiki ba. Kawai dai mu za mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, shi kaɗai ya ishe mu. Kuma Allah subhanahu wata'ala da shi ne ya taimake mu a shekarun baya da ya wuce, har yanzu fa Allah ne yana nan, shi ɗin ne fa har yanzu, shi ne wanda baya zama babu, shi ne biyadihi malakutu kulli shay'in, shi ne yake taimakon mu. Mu mun san ba mu da shakka, dan demokradiyya ko dan constitution ko wani dan mushriki, wani dan Tijaniya ko wani abu, duka da shirka, kowane irin nau'in shirka ce babba, zai samu nasara akan wayanda suka ba Allah suka ce a zo a yi hukunci da Alkur'ani. Wallahi wannan ƙarya ne, ko a hankalinka ka buga ba zai taɓa yiwuwa ba. So abin da nake so an
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin Musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, dalilin fitowa ta a daidai wannan lokaci shine wani ɗan Boko Haram daga inda yake a cikin jeji ya aiko da martani, yana raddi ga wani ɗan jarida da ake kira da suna Bulama Bukarti. Wannan ɗan jarida ya yi wasu maganganu da suka shafi wato case na 'yan Boko Haram da abubuwan da suke ƙoƙarin dawowa na ayyukan ta'addanci a jihar Borno. To sai wannan ɗan jarida ya fito yana tsokaci da fashin baƙi yanda ya saba bisa ga tafarkinsu na 'yan jarida. To sai ɗan Boko Haram ya tsinci wannan jawabai na ɗan jarida, sai ya fito yana mai da martani. To da na saurari martanin shi ɗan Boko Haram, na ji amsoshin da yake ba wa wannan ɗan jarida, sai na ga akwai abubuwa da suka shafi ilimi da karatu waɗanda ba lallai ne shi ɗan jaridan ya iya ba wa ɗan Boko Haram ɗin amsa ba. Saboda ɗan Boko Haram ɗin yana nuna cewa su suna tare da Allah, yana danganta wannan aiki nasu da addinin Musulunci, yana kiransa jihadi, har ma yana cewa su daga nan sai gidan aljanna.
In sun mutu sun yi shahada. Kuma yana nuna cewa abin da suke yi aiki ne ga addinin Musulunci, kuma jihadi ne, kuma faɗa suke yi da kafirci da demokaradiyya. To kaga tunda an samu irin waɗannan bayanai, yana jingina kansa zuwa ga Allah, yana danganta aikinsu zuwa ga addinin Musulunci, har yana cewa su hasbunallahu wa ni'mal wakil, sun dogara ga Allah. Dan Boko Haram yana cewa Allah zai ba shi kariya, yana cewa ga Allah ya dogara, kuma yana jan aya, yana jan hadisi. To kaga ya kamata a samu bayani mai warkarwa wanda zai tabbatar da cewa waɗannan 'yan ta'adda ba su da alaƙa da Allah ko addinin Musulunci ta kusa ko ta nesa. Ab'adun nasi anillah, ba wanda ya kai su nisa daga Allah, ba su da alaƙa da Allah. Khawarij ne, kilabun nari, karnukan gidan wuta ne. Ba su da alaƙa da Allah ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su da alaƙa da addinin Musulunci, ƙarya suke yi. To amma irin wannan ƙaryatawa a dunkule ba za ta wadatar ba, sai mun bi ɗan wannan Boko Haram kalma kalma, jumla jumla da zai furta a bakinsa, sai mun bi muna ba shi amsa, muna warwarewa, muna tsefewa daki daki. To wannan shi zai gamsar da al'umma abin da muka faɗa a dunkule, cewa ba su da alaƙa da Allah, ba su da alaƙa da addinin Musulunci, ba su da alaƙa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma abin da suke yi ta'addanci ne, ba jihadi ba ne. Wannan abu da suke yi da sunan jihadi, addinin Musulunci ba zai taɓa karɓar wannan ba har a tashi alkiyama. Ƙarya suke yi. To ya kamata mu zo mu warware abin da ɗan Boko Haram ɗin yake faɗa daki-daki. Ya kamata mu biyo ɗan Boko Haram ɗin, mu dinga ba shi dama, muna dannawa yana magana. Yana magana muna ba da amsa, yana magana muna ba shi amsa. Ya kamata mu biyo shi mu warware bayanansa daki-daki.
Wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi kadai ya ishe mu. Kuma Allah subhanahu wata'ala da shi ne ya taimake mu a shekarun baya da ya wuce, har yanzu fa Allah ne yana nan. Shi din ne fa har yanzu.
Ba haka ba ne ba, Allah shi ya karya ku ɗan Boko Haram. Ba taimakon ku Allah ya ba. A da da yanzu, kama yadda Allah ya karya ku a wancan lokacin da kuka fito, a wannan karan ma Allah zai sake karya ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗa, Allah ya ce kullama tala'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullama tala'a qarnun quti. Manzo Allah ya ce duk lokacin da suka zaro ƙahonsu, to Allah zai kawo wanda zai karya wannan ƙahon nasu. Haka za a yi ta yi, khawarijawa suna bayyana lokaci bayan lokaci. Tun bayyanarsu ta farko a zamanin sahabban manzan Allah, zamanin Aliyu ibn Abi Talib. Aliyu ibn Abi Talib shi ya yaƙe su a Nahrawan, shi ya yaƙe su, ya yi buji-buji da su, ya fasa dandazansu. Bayan ya aika musu Abdullahi ibn Abbas ya tattauna da su ta fuskar hujja da dalili. A lokacin Khawarijawa suka koma gefe suka kafirta Aliyu ibn Abi Talib, suka kafirta Muawiya, suka ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Suka ce wai Aliyu ibn Abi Talib da Muawiya sun yi hukunci da abin da ba shi Allah ya saukar ba. Don haka Aliyu ibn Abi Talib ya kafirta, Muawiya ma ya kafirta. Sai Abdullahi ibn Abbas ya nemi izinin Aliyu ibn Abi Talib don ya tattauna da su a ilmance. Kuma haka ake yi a duniya, a ko'ina a duniya. A ko'ina a duniya idan aka samu irin waɗannan matasa masu zafin kai, waɗanda suka kasa nutsuwa su fahimci karatu, musamman abin da ya shafi wannan demokaradiyya ɗin, abin yana wahalar da su. Karatu ne mai nauyi wanda yake buƙatar ɗalibin ilimi mai ƙwari, su samu cikakken jawabi da bayani a yaye musu shubuha.
To haka ake yi a ko'ina a duniya, in aka samu irin waɗannan matasa ana neman malamai ne a haɗa su da su. Ko da gwamnati ta kama su, musamman a ƙasar Saudiya, akwai irin waɗannan matasa 'yan Boko Haram, waɗanda suna ganin Saudiya ɗin ma duk abin da ake yi na shari'ar Musulunci, Saudiya ɗin ma kushe mata suke yi. Saudiya ma suna kiranta daula ce ta ɗagutu a wajensu. Suna ganin ba ta aiki da abin da Allah ya saukar. Ina fata muna fahimta. To in aka kama irin waɗannan sai haɗa su da malamai, wasu sai kaga sun fahimta. Wasu sai kaga an yaye musu shubuha, an sauke su daga ita wannan fahimta ta hanyar karatu da hujja da dalili. To wannan abu ne mai kyau, shi yasa Abdullahi ibn Abbas sai ya nemi izinin Aliyu ibn Abi Talib ya je ya tattauna da su. Bayan ya tattauna da su, an samu da yawa daga cikinsu sun janye sun tuba, waɗanda suka rage kuma Aliyu ibn Abi Talib ya sa takobi ya yaƙe su. To, mu ma ya kamata a ce a wannan matsala da muke fama da ita arewacin Najeriya, musamman jihar Borno, wato tunda dai ga social media kuma an samu, kaga an samu damar wato a isar da saƙo zuwa ga waɗannan matasa, kama yanda shi ma ɗan Boko Haram ɗin ya aiko da saƙo, to ya kamata shi ma mu aika masa saƙo ba duka ba zagi ba baƙar magana, ko ba haka ba? Tunda waɗannan kaga ai ba abin nan ba ne, sai a yi amfani da usulubin da za su karɓa, tunda kaga dama matasa ne masu zafin kai, sai a kawo saƙo cikin wato laluma, a kawo wato ilimi da hujjoji, a warware musu jawabansu ba tare da wata baƙar magana ko magana mai zafi ba. Magana ce ta ilimi, tunda dai ya yi ƙoƙarin jingina wannan tafiya tasu, jingina ta ga addinin Musulunci, jingina ta ga Allah, jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wajibi ne mu kuma mu nuna abin da muke ƙudircewa, muke bautar Allah da shi, cewa wannan tafiya ta ku 'yan Boko Haram, wallahi tallahi ba ta da alaƙa da Allah, wallahi tallahi ba ta da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko addinin Musulunci, wallahi ba jihadi ba ne. To amma abu mai mahimmanci da nake so in fara fitarwa, bari ku ji.
Shine wanda baya zama babu. Shine biyadihi malakutu kulli shay'in. Shine yake taimakon mu. Mu mun san ba mu da shakka. Dan demokradiyya ko dan constitution ko wani dan mushriki, wani dan Tijaniya ko wani abu, duka dai shirka, kowane irin nau'in shirka ce babba, zai samu nasara akan wayanda suka ba Allah suka ce a zo a yi hukunci da Alkur'ani. Wallahi wannan ƙarya ne, kowa hankalinka.
To, jama'a, kun san kwanan nan muna ta mai da martani ga wasu matasa nan a Niger State, da wani tsoho da ya fito daga Bidda, wanda ya zo yana cewa wane arne ne, wane kafiri ne, wane kafiri ne, da wani yaro mai huɗuba da takobi a nan Niger State, yana hawa mimbari ya huɗuba ran Juma'a da takobi a hannunsa. Wa da muka mayar musu da martani, kun san mun ce musu abin da kuke kira akai fa shine aƙidar Boko Haram. Abin da ya rikita ku shine abin da ya rikita Boko Haram. Kusa abin da suke nunawa cewa wai su suna kira a zo a yi aiki da Ƙur'ani da hadisi. Su suna kira ne a zo a yi aiki da shari'ar Musulunci. Kuma suna tsawatarwa akan wato demokaradiyya cewa kafirci ne. To kun ji shi ma ɗan Boko Haram abin da ya faɗa kenan. Shi ma ɗan Boko Haram ya ce, tun da dai su suka ce a zo a yi aiki da shari'ar Musulunci, a watsar da demokaradiyya da kafirci, to da haka su ne akan gaskiya, kuma Allah zai ci gaba da taimakon su, kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wannan ita ce shubuhar 'yan Boko Haram, ita ce shubuhar wannan yaron mai huɗuba da takobi ɗin nan. Wannan yaron mai hawa kan mimbari da takobi, da shi wancan tsohon mai cewa wane arne ne, wane kafiri ne, wane kafiri ne, da ya gama ya ce sun yadda da gwamnati. To za ku ji jawaban iri ɗaya ba bambanci ko ta kusa ko ta nesa. Jawaban wannan ɗan Boko Haram da ya fito daga daji iri ɗaya ne da jawaban waɗannan da na ambata. Wannan mai huɗuba da takobi da wancan tsohon na Bidda.
Da sauran waɗanda suke magana a social media, a TikTok ko a ina ne. Fahimtar su iri ɗaya, kuma abin da ya shige wa 'yan Boko Haram duhu shine ya shige wa waɗannan duhu. Abin da 'yan Boko Haram suka kasa fahimta shine abin da waɗannan suka kasa fahimta. To menene wannan abu? Jama'a, ku biyo mu, za ku ji bayani insha Allah daki-daki. Za mu dinga bin wannan ɗan Boko Haram. Ya ce shi in aka ce masa ɗan Boko Haram ma yana jin daɗi, yana alfahari. Kaga kenan ba zagin sa ne ba, ko ba haka ba? Kaga ba zagi ba ne na ce ɗan Boko Haram. Ya ce yana jin daɗin ma shi wannan suna, yana jin daɗi saboda wannan shine sunansu kuma ita ce aƙidarsu. Ya fito yana mai da martani. Bari mu je, bari mu je, za mu dinga bin sa daki daki muna fitar da abubuwa.
Taɓa yiwuwa ba. So abin da nake so in gaya maka, kana wahalar da kanka ne, kana wahalar da kanka ne wallahi. Domin ba za a taɓa samun nasara a kanmu ba wallahi, sai dai in dai mu ma mun bar littafin Allah nan. Amma ta yaya za ku zo kuna aiki da shirka kuma ku ce masu tauhidi ba za su yi ba? Ta yaya zai yiwu? Ka ɗauka ka buga a hankalinka. Duniyan nan fa na Allah ne, kuma an halicce mu ne don mu bauta mishi. Ko kun ce ba za ku yi ba, kuma wanda suka tashi za su yi, ko kun isa ku hana su? Ba majalisar
To ka gani, a ɗan Boko Haram, kaga ai ba zagi ba ne ko? Abin da nake so in ce maka, wannan magana da kake faɗa cewa su sun ce za su yi kafirci, ku kuma kun ce za ku yi addinin Musulunci, kuma su kuma sun hana ku. Wato su shugabannin Najeriya za su yi demokaradiyya, ku kuma kun ce a yi Musulunci, sun hana ku. To don haka sai kuka ɗauki makami, kuka ɗauki bindiga, aka shiga gumurzu da yaƙi da fafatawa. To muƙaddara ma, kafin mu zo baka amsa akan ita wannan gaba da na ambata, muƙaddara abin da ka faɗa haka ne. Baka san cewa shi jihadi wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi wani abu ne wanda shari'a ta tanada masa hukunce-hukunce, wani abu ne wanda addinin Musulunci ya keɓance masa babi, wani abu ne mai sharuɗa da ƙa'idoji, wani abu ne wanda ba wai kawai gwargwadon yanda ni na fushi ko raina ya ɓaci sai in ɗauki makami in shiga jeji ba. A'a, jihadi wani abu ne wanda shari'ar Musulunci ta ajiye karatu a kansa. Jihadi wani abu ne da aka shimfiɗa masa karatu, yanda zaka ga kitabus salati, kaga kitabus zakati, haka zaka ga kitabul jihadi a littattafan addinin Musulunci. Da haka jihadi ba abu ne na zafin kai ba, ba abu ne kawai na tunda dai duniyan nan ta Allah ce, to don haka don ubanku sai kun yi, ko za a tashi ko za a mutu ko za a yi kaza, tunda dai duniyan nan ta Allah ce. Lokacin da Allah Ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara kira zuwa ga addinin Musulunci, duniya ba ta Allah ba ce? Lokacin duniya ba ta Allah ba ce? Ba akan idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake ɗiban masu rauni cikin sahabbansa irin su Bilal ibn Rabah ana azabtar da su? Ba akan idansa aka kashe wato abin nan Ammar, aka kashe Yasir Abu Ammar, aka kashe matarsa Sumayya akan sun yi imani da Allah, aka kama ɗansu ana azabtar da shi, aka ce sai ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin kana ganin su sahabbai matsorata ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu a yi ƙunar baƙin wake ko a abin nan, a kai farmaki ko a kai hari ko a kashe mushrikan Maka, kana ganin sahabbai matsorata ne a lokacin ba za su yi ba? Ko kuma jihadin ne a irin wannan yanayin addinin Musulunci bai yadda da shi ba? Addinin Musulunci bai yadda da jihadi ba sai an samu ƙarfi. Addinin Musulunci bai yadda da jihadi ba sai an samu shugabanci. Addinin Musulunci bai yadda da jihadi ba sai an samu jagorancin shugaba mai mulki a hannunsa, mai ƙarfi, mai tanadi. Wannan su ne kusan sharuɗa na farko-farko waɗanda ba a yin jihadi a addinin Musulunci sai da su. In ba a same su ba kuma, Wato haƙuri ake yi, kama yanda ayoyi suka ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama haƙuri a irin wannan yanayin da manzan Allah ya tsinci kansa. Ba a jihadi addinin Musulunci sai da shugaba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Al-imamu junna yuttaqa bihi wa yuqatalu min wara'i." Akhrajahu Muslim min hadisi Abi Huraira. Ka duba Sahihu Muslim, ɗan Boko Haram. Ka duba hadisin Abi Huraira da na ambata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a jihadi sai da jagorancin shugaba. Abu na biyu, ba a jihadi sai an samu ƙarfin da zai iya wato gusar da wato arna ko kafirai da suke yaƙar addinin Musulunci. Amma lokacin da babu ƙarfin da zai iya facing ɗin abin da yake hannun arna ko ƙarfinsu ko makamansu, to ba a jihadi a irin wannan lokaci. Allah Ta'ala ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Ina fata muna fahimta. To kaga addinin Musulunci yayi bayanin yaya ake jihadi, ko da maganar da ka faɗa ta tabbata. Bare maganar da ka faɗa ba ta tabbata ba. Jahilci ne ya sa ku kafirta al'ummar musulmi a Najeriya. Jahilci ne ya sa ku kafirta shugabanni a Najeriya. Jahilci ne ya sa ku ɗaukan makami a Najeriya. Amma da kun yi aiki da ilimi ko tafarkin Ahlus Sunna, kamar yadda kuke kiran kanku, to wallahi tallahi da kun gane cewa abin da kuke yi ba shi da alaƙa da addinin Musulunci, bai da alaƙa da Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba jihadi kuke ba, ta'addanci ne zalla. Amma bari mu je, bari mu je, za mu warware insha Allah.
Ka haɗa da Majalisar Ɗinkin Duniya gaba ɗaya ku haɗa, ba mushrikai ba? Ba za ku taɓa samun komai a wajen wayanda suka ba Allah ba, wallahi. Ba za ku taɓa samun komai ba. Abin da ku da gaba ɗayan ku a haɗa ku, a dukkan ku an haɗa ku, ba ku kai gidan gizo-gizon nan ba, in ji Allah.
Kana ji na? Mu mun ga Shekau ma. Kana ji? Za mu tabbatar maka cewa kai ma baka ba Allah ba, baka da alaƙa da Allah ko ta kusa ko ta nesa. Baka da alaƙa da Allah, baka da alaƙa da addinin Musulunci. Amma da me za mu nuna ma wannan da hujja da dalili.
الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. Kwatankwacin wanda ya riƙe wani ba Allah ba fa, kamar wanda ya riƙe gidan tautau ɗin nan fa, gidan ma mace ce ta tautau, gidan spider, wanda ya riƙe, kamar kwatankwacin wanda ya riƙe gidan spider nan. Da Allah, gidan spider nan ma me ne? To ku ɗin ba kuma kai wannan nan ba, ba kuma kai wannan nan ba. To ta yaya za ka ci nasara a kanmu? Wallahi ba za ku iya ba. Ba za ku iya ba, gwanda ma ku bari. In kuma ba za ku bari ba, mu ci gaba. Muna so mu mutu ne akan hanyar ai. Wannan hanyar ai shine muke so mu mutu, ba hanyar tauhidi ba. Allah sa mu kare akan shi. Amma dai kam duk makircin da za ku haɗa ba, wallahi aikin banza ne. Ba za ku iya ba. Ba za ku iya ba. Shekara nawa ne ana yi? Shekara 15 ko 17 zan ce, duk wannan a bayan, duk wannan rundunar sojojin da aka haɗa nan, dukkan su an murƙushe. Sai yanzu tukuna kake ga akwai wani soja abin da zai, ko kuma a ce makamai ne babu, to makami ba sai ka tsaya zai aiki ba. Sojojin naku sun gudu. Ba sai sun tsaya ba, makamin hannunsu zai aiki. Makaminmu da yake hannunmu da na sojojin ai duka kala ɗaya ne, ba nasu ne muke zuwa mu sheke shegu su gudu mu ɗauka a ganima ba? Allah ya halatta mana mu ɗauki hakan nan. Ku siya kuma mu sake karɓa a hannunku, mu yi aiki da shi, in ji Allah cikin Alkur'ani. Wanda yake karanta Alkur'ani ya sani, ya je Suratul Anfal zai samu. Kana ba kanka wahala ne. Mun wuce wannan tunaninka da kake gani ba. Yawa, mu ba 'yan ta'adda ba ne, mu mun ce sai an yi hukunci da Alkur'ani da sunna ne, ko ana so ko ba a so. Ba haka.
Yawwa, kun ji? Ya ce mu ba 'yan ta'adda ba ne, mu mun ce sai an yi hukunci da Ƙur'ani da hadisi, ko ana so ko ba a so. To ɗan Boko Haram Za mu tabbatar maka cewa lallai kai ɗan ta'adda ne, kuma za mu tabbatar maka ka gamsu, al'ummar duniya ta gamsu cewa wallahi tallahi ku 'yan ta'adda ne, kuma wallahi tallahi abin da kuke yi ba shi da alaƙa da addinin Musulunci ko ta kusa ko ta nesa. Duk za mu tabbatar ma wannan da hujjoji da dalili, kama yadda ka aiko da saƙo, mu ma za mu aika ma da saƙo, amma mu na ilimi ne da karatu za mu aiko ma. Mu na ilimi ne da karatu.
Kuma a kashe kowa ma a wurin Allah shi ya fi sauƙi akan a yi demokaradiyya guda ɗaya. A kashe kowa.
Ya ce a kashe kowa shi ya fi sauƙi da a yi demokaradiyya guda ɗaya. A kashe kowa shi ya fi sauƙi da a yi demokaradiyya guda ɗaya a duniya. To mu je, ba matsala, mu je, za ka ji amsa.
A duniyan nan shi ya fi sauƙi a wurin Allah akan aje a bauta wani shehu guda ɗaya. A kashe kowa ma shi ya fi alkhairi wurin Allah subhanahu wataala akan me aje a bauta manzon Allah ma. A kashe kowa ma ya fi alkhairi wurin Allah, komai ma a rusa shi akan a yi shirka guda ɗaya. Domin shirka muke haka. Saboda haka ka raina ba a kanka wahala, abin nan ba zai yiwu ba ne, ba kanta ne, ba zai yiwu ba ne. Tun ana mutum 20, 30 ba a samu nasara ba, sai da yanzu ya zamto mutane dubunnai, kowa ya fahimci Allah zai zo.
A kashe kowa, a kashe kowa. To saboda Allah, ɗan Boko Haram, idan ka san wani abu na tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da yanda manzan Allah ya zo da wannan addini na Musulunci, da yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gwagwarmaya na kiran mutane zuwa ga Allah da yaɗa addinin Musulunci a duniya, kaga da ta wannan hanyar manzan Allah ya zo, ta hanyar a kashe kowa, kaga ai da ba a yi addinin Musuluncin ba. Da ta wannan hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, kaga kai ma da baka samu rabon addinin Musulunci ba, da tuni an kashe kowa an tashi duniyar an tafi. Amma ba ta wannan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙon addinin Musulunci ba. Shekara 13 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi a nan garin Makka. Shekara 13 manzon Allah ya yi a garin Makka, yana tsakiyar arna, ga gumaka nan tsakanin dutsen Safa da Marwa, akwai gunki sama da 300. Da jikin Ka'aba ɗin da dutsen Safa da Marwa akwai gunki sama da 300. Shi fa Allah ne fa ya aiko shi kai tsaye. Amma shekara 300 yana zaune cikinsu yana da'awa, suna cutar da shi. Ana azabtar da mutum ɗaya ko biyu ko uku da suka yi imani da shi. Amma bai taɓa cewa a zo a kashe kowa, da ai shirka guda ɗaya, da a bauta wa gunki guda ɗaya, gara a kashe kowa, a ƙona ma Ka'aba ɗin, a ƙona ma garin Makan gaba ɗaya. Bai taɓa faɗin haka ba. Hijira ma yayi ya gudu a ƙarshe, sallallahu alaihi wasallama. Suka taru za su kashe shi, yayi hijira, ya bar garin, ya koma Madina, ya ci gaba da kira zuwa ga addinin Musulunci har lokacin da ya samu ƙarfi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi izinin wato yin jihadi da ɗaukan makami da yaƙar waɗannan mushrikai, da kuma wato jihadi gwargwadon sharɗan jihadi da dalilansa da ƙa'idojinsa. To kaga kenan ko a nan ya kamata ka gane cewa abin da kuke kai daban, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi daban. Wato tsarin ku da fahimtar ku ba ta manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallama, ta khawarij ce, ba ta manzon Allah bace. Amma da ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, to da a lokacin rauni za ku gane akwai matakin da'awa da ake ɗauka a lokacin rauni, akwai kuma matakin da'awa a lokacin ƙarfi. Musulmi a duniya a yau ɗin nan suna cikin rauni, duk inda musulmi yake a duniya ana cikin rauni. Technology yana hannun arna, abubuwa da dama na ci gaba da ƙarfi da makami, ƙarfin soja da ƙarfin makami, duk yana hannun manya-manyan arnan duniya.
Babu abin da ya rage mana face mu aiki da al'ahadul makki, irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aiki da shi lokacin da yake garin Makka. Kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira, ya kafa daula ta musulunci, ya samu ƙarfin da zai fuskanci arnan duniya, wanne irin yanayi manzon Allah ya kasance a kai a garin Makka? Manzon Allah ya kasance tsakiyar mushrikai, ana shirka, ana kafirci, ana bautar gumaka. Ka'aba ɗin ma gaba ɗaya gumaka ne a ciki. As-Safa wal Marwa, dutsen Safa da Marwa, gumakan da suke nan sun kai 300, sun kai 300. A idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi Allah fa ne ya aiko shi, dan Boko Haram, Allah ne ya aiko shi, a idonsa kuma ake bautar gumaka shekara 13 ba abin da ya yi. Ina nufin bai ɗauki bom ya sa musu ya kashe su ba, ya ce da su shirka gara a kashe kowa. Bai aika ɗan ƙunar baƙin wake ya sa bom an tada gumakan an ƙona, ko kuma a kai hari, ko a kakkarya su, ko kuma a far musu da yaƙi a kakkashe kowa ma kowa ya huta. Kana ganin sahabban matsorata ne, ba za su iya yin wannan ba? Za su iya yi, za su iya yi. To amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana aiki ne da shari'ar musulunci. Ku kuma kuna aiki ne da zafin kai, kuna aiki ne da shiriya ta Muhammad Yusuf da Abubakar Shekau, ba ku aiki da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma da abin da yake gaban ku shine karantar da al'umma, da da gaske ku ahlus sunna ne, to da abin da za ku sa a gaba shine karantar da al'umma addinin musulunci, da yaɗa ingantacciyar aƙida ta tauhidi, da tsamo mutane daga duhun jahilci, da nuna musu sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar karantarwa da baka, ba da makami ba. Manzon Allah da ya zo bai fara da makami ba sallallahu alaihi wasallama, ba zuwa kawai ya ɗau makami ya kama saran mutane yana suka ba. A karantarwa yayi ta yi, mutane suna cutar da shi. Aka ce masa wasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. Aka ce ka yi haƙuri, kar kai gaggawa, ka ci gaba da da'awa kana haƙuri kawai. Ba umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗau makami ba sai da ya zama akwai daula ta musulunci a hannunsa, sai da ya zama yana da ƙarfin da zai iya fuskantar arnan duniya da wannan ƙarfin. Yanzu duk duniyan nan tamu da muke ciki yau ta musulunci, babu wata daula wacce take ɗabbaka addinin musulunci da ta kai daula ta Saudi Arabia. Daular Saudiya ɗin nan ita ce daular da ta kowace daula a musulunci aiki da addinin musulunci. Kuma duk duniya babu daular da ta kai ta ƙarfi na tattalin arziki. Daulolin musulunci babu wacce ta kai Saudiya ƙarfin tattalin arziki. Amma kana gani makaman da arnan duniya suke da shi, sai Saudiya ta sa miliyoyin kuɗi sannan take sayan wato irin waɗannan makaman a hannun arnan duniya ɗin. A hannunsu ake sayan makaman har yanzu. Har yanzu babu wata daula ta musulunci da take ƙera makamai nata na karan kanta a cikin ita wannan ƙasa tata. Har yanzu makamai masu haɗari suna hannun arnan duniya. Kaga kenan har yanzu ba mu da wata daula ta musulunci da take da ƙarfin da za ta fuskanci arnan duniya. Kaga har yanzu muna cikin al'ahadul makki, har yanzu muna cikin wannan yanayi, irin yanayin da manzon Allah ya kasance lokacin da yake cikin garin Makka. To haka za mu ci gaba da da'awa ta tauhidi. Ba za mu ce to haka za a yi ta zama, matuƙar Allah bai nuna mana ranar da za mu samu wancan ƙarfin ba, to haka za mu yi ta zama a irin wannan yanayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance na kiran mutane da baki ba da bindiga ba. Kiran mutane da baki zuwa ga Allah, kiran mutane da baki zuwa ga addinin musulunci, haƙuri da cutarwar mutane, ƙoƙarin yaɗa tauhidi a cikin sahun musulmi. Saboda su kansu musulmin yanzu, misalin kace a yi jihadi, ɗan Boko Haram, da suwa za a yi jihadi ne? Wai ba musulmi ne suke fita su yi jihadi ba? To su kansu musulmin da za su yi jihadin yanzu akwai shubuha da ma ba su ma gama fahimtar addinin su na musulunci ba, ko a ce ma ba su ma san komai kan ma aƙidar tasu ta addinin musuluncin ba. Wasu suna bautar Burema, wasu suna bautar Tijjani, wasu suna bautar Inyasi, wasu suna bautar wane ne, wasu suna bautar kaza, ana bautar kaburbura da shehunnai koma bayan Allah. To da haka in dai karantarwar manzon Allah ce, dan Boko Haram, to sai an fara karantar da tauhidi da baka kafin a kai ga ɗaukan makami. Sai an wuce marhala ta karantarwa sannan ake kaiwa marhala ta ɗaukan makami. Amma ku fa, ku kuma kawai magana ce ta a ɗauki bom a kashe mutane, kowa ya mutu, kowa ya mutu, amma ƙone duniya. Kaga wannan ai in ka yi adalci kai ma za ka yadda cewa wannan tafiya ta ku ba ta da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kusa ko ta nesa.
Kowa yana Allah, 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 ka ba mu shahada mu samu mutu, mu je mu samu mu huta a wurin Allah, ba mu je masa da shirka ba. Kuma kai a hakan kake gani kana kira da gwamnatin tarayya, ka kira gwamnatin majalisar ɗinki.
Wallahi dan Boko Haram, gaya ma gaskiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kilabun nar. Manzo Allah ya magana game da masu irin aƙida taku, manzo Allah ya ce sharru qatla tahta adimis sama, gawawwaki mafiya sharri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce gawawwakin khawarij. Gawawwaki mafiya sharri da za a samu a doron ƙasa su ne gawawwaki na khawarij, gawawwakin ku kenan. Ya aka ka zama khawarij? Bari mi ma bayani.
Duniya ma ba su isa su yi ba. Mai saman nan muke wa aiki. Ta yaya kai wani ɗan constitution kwanan demokaradiyya mataimakin har za ka ci nasara kan kawai hankali ya buga mana. Kowa ya rai ne a jikin shi.
Ɗan constitution mataimakin arna, ɗan constitution ɗan demokaradiyya mataimakin arna. To kun ga maganar tamu tana ƙoƙarin fitowa, abin da muka faɗa yana ƙoƙarin bayyana. Cewa aƙidar waɗannan mutane shine duk wanda ya yi aiki da abin da ba shari'ar musulunci ba, to wannan arne ne. Ɗan constitution ɗan demokaradiyya mataimakin arna. Suwaye arna? Shugabannin Najeriya da talakawan Najeriya. Saboda me? Shugabannin suna aiki da abin da ba shari'ar musulunci ba, shine alqawaninul wad'iyya, constitution ko tsari na demokaradiyya. To da haka shugabannin arna ne. Waɗanda ake mulka tun da suka yadda ake mulkarsu da abin da ba Ƙur'ani ba, ba hadisi ba, su ma arna ne. To shikenan, da shugabannin da talakawan duka arna ne. Ina fata muna fahimta. Menene ya kafirtar da su? Aiki da abin da ba Ƙur'ani ba, ba hadisi ba. To kun ga karatunmu da ya gabata ya dawo. Kun ga karatunmu da muka gabatar ya sake dawowa. Cewa dole ne mu fito mu nuna wa al'ummar duniya hujjoji da dalilai da suke nuna me Ahlus sunna suke kai game da shugabannin da suke aiki da abin da ba shari'ar musulunci ba. Duk shugaban da ya ɗauki wasu dokoki da ƙa'idoji da constitution da tsari na shari'a, shari'ar da ba ta Allah ba, yake aiki da shi, menene fahimtar Ahlus sunna akan irin wannan shugaba? Yaushe ne suke cewa ya kafirta, ya fita daga musulunci? Yaushe ne suke cewa ba a kafirta shi, ba a fitar da shi daga musulunci? Wannan ita ce gabar da ta shige wa 'yan Boko Haram duhu har suka ɗauki makami suka shiga Sambisa. Wannan shine abin da ya shige waɗannan yaran duhu, waɗannan yaran, wannan mai huɗuba da takobi da wancan tsohon da nake magana na Suleja ko na Bidda, su ma duk abin da ya shige musu duhu kenan. Kuka ji suna ta raban kaulasan, suna ta wato watso kalmar kafiri, arne, wannan arne ne, gwamnan kaza arne ne, gwamna arne ne, shugaban ƙasa arne ne, wa abin nan talakawan arne ne, ƙungiya kaza duka arna ne. In suka gama su ce sun yarda da gwamnati.
Gwamnatin da su a wajensu wannan gwamnati arniya ce, kafira ce. To matuƙar ba a dawo da su kan wannan fahimta ta Ahlus Sunna ba, to babu shakka Boko Haram da matsalolin Boko Haram yanzu aka fara fuskantar su. Dole sai mun tsaya tsayuwar daka wajen dawo da mutanen nan kan ƙa'idoji na ilimi da fahimta ta Ahlus Sunna, su rabe yaushe ne ake cewa shugaba ya kafirta idan baya hukunci da shari'ar Musulunci, yana hukunci da demokaradiyya, yana hukunci da constitution, yana hukunci da duk wani abu ba Qur'ani ba, ba shari'ar Musulunci ba. Yaushe ne zai fitar da shi hakan daga Musulunci? Yaushe ne hakan ba zai fitar da shi ba? Wannan shine babban saƙon da ya kamata mu yi haƙuri mu isar da shi zuwa ga waɗannan matasa, da fatan Allah subhanahu wata'ala zai buɗe ƙirjinsu su fahimci saƙon da muke tafa da shi, su gane cewa menene fahimta ta Ahlus Sunna, menene abin da yake daidai. ‘Yan uwa, a dukkanin malaman Ahlus Sunna, ina magana tun daga kan sahabban manzan Allah, Allah ta'ala ya ƙara musu yadda, tun daga kansa Abdullahi ibn Abbas. Dan Boko Haram, ina so ka nutsu idan wannan saƙon nawa ya zo gare ka. Idan a nan dajin Sambisan ma kana da biro da takarda, ina so ka ɗauka ka dinga yin jotting ɗin abubuwan da zan faɗa. Ina so ka ɗauki biro da takarda ka dinga yin jotting. Da alama kana da network ma a cikin Sambisan, tunda kaga har ka iya yo aiko da saƙo, ka turo da live video kana martani, kaga mai yiwuwa kana da ma data, kana da network a inda kake. To ina so ka yi jotting ɗin abubuwan da zan faɗa da maganganun da zan faɗa da inda zan mai da kai. Tunda na ga kuna cewa ku Ahlus Sunna ne, da ka gama a ƙarshe kace sunan ku Jama'atu Ahlus Sunnati wal Jama'ati menene lil Jihadi, wane ne sunan ƙungiyar taku? To a ƙarshe dai kuna jingina kanku zuwa ga Ahlus Sunna. To barin ƙaryata ka, sannan sai in nuna maka menene fahimtar Ahlus Sunna akan wannan lamari. Shugabannin da suke aiki da demokaradiyya da constitution, yaushe ne Ahlus Sunna suke ganin sun kafirta, sun fita daga Musulunci? Yaushe ne kuma Ahlus Sunna suna ganin suna nan daram cikin addinin Musulunci, kafirta su kuma tafarki ne na khawarijanci? Yaushe ne wannan lamari yake? Duk zan bayyana maka insha Allah. Idan baka da biro da takarda, nemi ɗan itace, ɗan gutsuri ɗan itace haka, ka shafe ƙasa, ka dinga zana wasu daga cikin abubuwan da zan faɗa masu mahimmanci. In ya so in ka gama, ko googling sai ka yi, tunda bana jin kuna da littattafai a nan Sambisa. Mai yiwuwa ba ku da littattafai da za ku duba abin da nake faɗa a matsayin karatu. To amma tunda kuna da data, kuna da network, har kuna iya yin bidiyo ku aiko, kaga ba za ku rasa wato abin nan shiga Google ba, ku tabbatar da abubuwan da na faɗa. Na farko, ɗan Boko Haram, kana da abin nan tafsirin Ibnu Jarir at-Tabari? Idan baka da shi, duba a Google. Duba ƙarƙashin ita wannan ayar da kuke magana, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Duba ƙarƙashin wannan ayar kaga me Ibnu Jarir ya rubuta. Ibnu Jarir shine malamin tafsiri na farko da ya fara wallafa at-tafsiru bil ma'thur. Ya bar duniya hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana 311. Daka Ibnu Jarir yana cikin wato magabata waɗanda suke jiyo ƙanshin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibnu Jarir at-Tabari yake cewa, wa aula hadhihi al-aqwali indi bis-sawabi qawli man qala nazalat hadhihi al-ayat fi kuffari ahli al-kitab, li'anna ma qablaha wa ma ba'daha min al-ayati fa fihim nazalat. Allah ya sa ɗan Boko Haram da ya yadda ya koma kan maganar karatu ɗin nan da nake yi. Yace wa humul ma'niyuna biha Wa hadhihi al-ayatu siyaqul khabari anhum, fa kaunuha khabaran anhum aula. Fa in qala qa'ilun fa inna Allah ta'ala ذكره قد عم بالخبر بذلك عن جميع من لم يحكم بما أنزل الله، فكيف جعلته خاصا؟ قيل إن الله تعالى عم بالخبر بذلك عن قوم كانوا بحكم الله الذي حكم به في كتابه جاحدين، فأخبر عنهم أنهم بتركهم الحكم على سبيل ما تركوه كافرون. وكذلك القول في كل من لم يحكم بما أنزل الله جاحدا به هو بالله كافر، كما قال ابن عباس. Malam ɗan Boko Haram, ku ajiye maganar zafin kai, ku ajiye maganar alburushi, ku ajiye maganar kowa ya mutu, kowa ma ya mutu, a kashe ma kowa a huta. Duk ku ajiye wannan maganar a gefe, ku zo mu tattauna mana a ilmance. Ka ji wannan larabcin da na karanta, ɗan Boko Haram? Ka ji wannan larabcin da na karanta? Ka fahimci abin da na karanta ko sai na fassara ma da Hausa? Ka fahimci abin da na karanta ko sai na yi bayani mai maganar Ibnu Jarir take nunawa? Bari in fassara ma cikin sauƙi, saboda na san galibi ba fahimta kuke ba, amma ba so nake wai in fusata ka ko in soke ka ba, in nuna ma baka sani ba. A'a, ku bi ni a hankali, so nake ku gane, so nake ku gane, so nake duka wato kowa ya fahimta. Abin da nake cewa shine, Ibnu Jarir alaihi rahmatullah ya ce wannan ayar, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ne kan kuffari ahlil kitabi. Allah yana magana kan kafirai cikin Yahudawa da Kiristoci. Su Allah yake magana a kansu a cikin waɗannan ayoyin. Ibn Jarir ya ce saboda in ka duba wannan ayar, wa man lam yahkum bima anzalallah, duba ayoyin da suke gabaninta, duba ayoyin da suke bayanta. Fara daga kan, tun daga faɗin Allah subhanahu wataala, ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum wa min alladhina hadu samma'una lil kadhibi samma'una liqaumin akharina lam ya'tuk yuharrifuna al kalima min ba'di mawadi'i wa nasu hazzan mimma dhukkiru bih wa yuharrifuna al kalima an mawadi'ihi, yuharrifuna al-kalima an mawadi, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i, wa yaquluna, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna, afwan, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i wa nasu hazzan mimma dhukiru bih wa la tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum wa min alladhina hadu samma'una lil kadhibi samma'una liqaumin akharina lam ya'tuk yuharrifuna al kalima min ba'di mawadi'i wa yaquluna in utitum wa yaquluna, na'am, har zuwa kan faɗin Allah subhanahu wata'ala, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada fala takhshaw an-nasa wakhshawun wa la tashtaru bi ayati llahi thamanan qalila wa man lam yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun wa an ihkum bainahum bima anzala Allah yaquluna in utitum hadha fakhuzuhu wa in lam tu'tuhu fahdharu. Wani yake tayar da ni kan ayar da na yi kuskure, wani yake tayar da ni. Yaquluna in utitum hadha fakhuzuhu wa in lam tu'tuhu fahdharu, wa in lam tu'tuhu fahdharu. Na'am, yaquluna in utitum hadha fakhuzuhu wa in lam tu'tuhu fahdharu.
Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim sama'una lil kadhibi akaluna lis-suht fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum wa in tu'rid anhum falan yadurruka shay'a wa in hakamta fahkum bainahum بالقسط إن الله يحب المقسطين وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين إنا أنزلنا التوراة har zuwa dai wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Ibn Jarir ya ce kai yawo cikin ayoyin nan da ayoyin da suke gaba da wa man lam yahkum bima anzalallah da ayoyin da suke bayan su, ka duba zaka ga duk suna magana ne kan kuffari ahlil kitab. Ayoyin suna magana ne kan wato kafirai cikin Yahudawa, kafirai cikin Yahudawa waɗanda suka kafircewa abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar. To in haka ne, su ne Allah yake nufi da Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, su Allah yake nufi. To idan su Allah yake nufi, sai mun duba wanne irin yanayi ne Allah ya yi magana waɗannan mutane suna kai. Allah ta'ala ya ce yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i. Allah ta'ala ya yi bayanin cewa sun kasance suna yi wa Allah ƙarya. Ba wai kawai suna aiki da saɓanin abin da Allah ya saukar ba, a'a, har canja wa Allah magana suke yi. Suna ɗiban constitution suna rubuta shi a cikin littafin Allah, suna cewa daga Allah ya sauka. Da haka ba iyakacin aiki da constitution shine abin da ya sa Allah ya kafirta su ba, ba iyakacin ajiye Attaura a gefe ba sa aiki da ita, ba wannan ne ya kafirta su ba. Sai da suka haɗa da wasu ayyuka waɗanda Allah ya faɗa a gabanin waɗannan ayoyi, Allah ya faɗa a bayan waɗannan ayoyi. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, ko yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i wa nasu hazzan mimma zukiru bi. Da haka akwai abubuwan da Allah ya ambata waɗanda idan ka zo kan wa man lam yahkum bima anzalallah, idan baka koma kaga abubuwan da Allah ya koro kafin ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna ba, in baka hada ba, to gaskiya ba da Qur'ani kake aiki ba, baka kuma fahimci ayoyin ba. In ji wa? In ji Ibnu Jarir, ba fa in ji ni ba. In ji Ibnu Jarir ya ce li anna ma qablaha wa ma ba'daha fa fihim nazalat. Da ayoyin da suke gabanin wa man lam yahkum da ayoyin da suke bayan su duka sun sauka ne akan kuffari ahlul kitabi. To da haka sun kasance jahidina li hukumillah, sun kasance suna musun hukuncin Allah, sun kasance suna musu na hukuncin Allah. Ina fatan muna fahimta. Da haka idan ba shugaba ya yi musun Alƙur'ani da sunna ba, iya hukunci da constitution ba zai kafirtar da shi ba. Ka gane ɗan Boko Haram? Magana ake ta hujja da dalili, magana ake ta ayi karatu a nuna inda karatun yake, a jawo aya kuma a nuna menene fahimtar da magabata suka yi wa ayar. Da haka Ibnu Jarir ya ce fa in qala qa'ilun fa inna Allaha amma bil khabari bidhalika an jami'i man lam yahkum bima anzala fa kayfa ja'altahu khassan? Sai ya ce qila inna Allaha ta'ala amma bil khabari bidhalika an qaumin kanu bi hukmi Allahi alladhi hakama bi fi kitabihi jahidina. Sun kasance suna musun hukuncin Allah ne, sun kasance suna musun hukuncin Allah, suna ƙaryata shi. To shi yasa sai Allah ya ce waɗannan arna ne. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, ay wa man lam yahkum bima anzalallahu jahidan bihi, waɗanda ba sa hukunci da Ƙur'ani kuma suka haɗa da ƙaryata Alƙur'ani da musun Alƙur'ani, waɗannan arna ne, in ji Allah. Allah ya ce waɗannan arna ne.
Magabata suka ce ba iya rashin hukunci da Ƙur'ani ne yake mai da mutum arne ba, sai ya yi musun Alƙur'ani ko kuma abin da yake aiki da shi wanda ba Ƙur'ani ɗin ba ya ɗauka ya ce na Allah ne. Mun gane jama'a? Mun gane jama'a? Sai mutum ya ɗauki abin da yake ba na Allah ɗin ba, constitution ɗin, demokaradiyya ɗin, idan suka ɗauka suka ce ta Allah ce, daga Allah ne ya saukar, to a nan ne suke fita daga addinin Musulunci. Ka gane, ɗan Boko Haram? Amma iyakacin su yi hukunci da constitution, su yi hukunci da abin da ba Ƙur'ani ba, ba hadisi ba, to shine wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, ko kuma fa ulaika humul fasiqun. Amma fa ulaika humul kafirun idza jahadu aw baddalu aw faddalu aw sawaw bayna shar'i Allah azza wa jalla wal qawanin al wad'iyya aw istahallu al hukma بغير ما أنزل الله من القوانين الوضعية البشرية الأرضية، إذا استحلوا ذلك وأنكروا وجوب تحكيم شرع الله عز وجل في عباده، فحينئذ كفروا الكفر الناقل من الملة وارتدوا عن دين الله، وإلا فهم فساق ظالمون غير مرتدين عن الملة وغير كافرين الكفر الأكبر. Dan Boko Haram, Allah ya saka na fahimtar abin da nake faɗa. Wannan karatu ne mai tsada. Da za ku fahimci wannan karatun, wallahi na tabbata za ku yadda makamanku, kuma za ku dawo ku gamsu cewa a zo a dage da karantar da al'umma addini. Amma har yanzu ba mu kai matakin ɗaukan bindiga da alburushi ba. Har yanzu bisa ga doron fahimta ta Ahlus Sunna, ba mu da hujjar ɗaukar bindiga da alburushi, ba mu da hujjar shiga jeji. Har yanzu magana ce ta da'awa, magana ce ta wasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. Magana ce ta ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum ne billati hiya ahsan. Magana ce ta azo ayi aljidalu billati hiya ahsan. Ba magana ce ta AK-47 ba, ba magana ce ta a tada bom, ba magana ce ta a kashe kowa kowa duk kowa ya mutu ya fi sauƙi ba, duk ba wannan maganar ake ba. Magana ce ta gwagwarmaya ta da'awa, magana ce ta jihadi. Allah ta'ala ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ta'ala yana nuna cewa shi jihadi ma na bayani da baka shine ma aljihadul akbar. Sai Allah ta'ala ya ce manzan Allah wajahiduhum bihi jihadan kabira. Wajahiduhum bihi, ka san bihi ɗin nan, ka san lamirin na me, dan Boko Haram? Wannan lamirin na Ƙur'ani ne. Allah ya ce wajahiduhum bihi jihadan kabira. Allah ya ce ka yi jihadi da Alƙur'ani jihadi mai girma, ka yi amfani da Alƙur'ani wajen rusa hujjojin mushrikai, ka yi amfani da Alƙur'ani wajen tabbatar da hujjojin tauhidi da tabbatar da hujjoji na sunna, ka yi amfani da Ƙur'ani wajen kafa tauhidi da sunna da rusa shirka da bid'a. Wannan shine jihadi mafi girma, in ji Allah fa. Ba jihadi na AK-47 shine mafi girma ba, sai an yi jihadi. Manzon Allah bai kai ga ɗaukan makami ba sallallahu alaihi wasallama sai da ya kammala jihadi, sai da ya kammala jihadi, sai da ya yi jihadi na kira da bayani da hujja da dalili. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan. Allah ya ce wajadilhum bihi jihadan ka wajahiduhum bihi jihadan kabira. A wani wuri Allah ta'ala ya ce wajadilhum ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. To kaga ba jihadi ba ne kawai a ɗauki AK-47 a shiga jeji. Wannan ba addinin Musulunci ba ne, wannan bai da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wannan ba karantarwar manzon Allah bace, ba karantarwar addinin musulunci bane. Wannan khawarijanci ne da aka gina shi akan kafirta musulmi wanda bai kafirta ba. Amma kaga da zaka iya tattaunawa da mu tattaunawa ta ilimi, da sai ka nuna mana hujjojinka da dalilanka waɗanda suka nuna cewa waɗannan shugabanni na Najeriya suna halatta aiki da constitution. Ka kawo inda aka rubuta haka ko suka faɗi haka. Kar kai mana ta ainihin khawarij waɗanda za su ce to ai aiki da suke da constitution ɗin ya nuna cewa sun halatta. A'a, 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 ɗan Boko Haram. Aiki da abin da ya saba wa shari'a baya nuna ka halatta wannan abin. Me zina in yayi zina baya nuna ya halatta zina. Domin yin zina saɓan Allah ne, halatta zina kuma kafirci ne. Da haka mutum zai iya yin zina ba tare da ya halatta ta ba, yana nan a matsayinsa na musulmi fasiki wanda bai halatta a kafirta shi ba. Halatta giya kafirci ne, amma shan giya ba kafirci ba ne. To kada ka ce in tunda sun sha giya ɗin to an gano sun halatta. A'a, in kai haka to zaka kafirta duk duniya, kowa zai zama arne. To wannan kuma shine khawarijanci. Idan ka ji muna ce ma khawarijanci, muna nufin kafirta musulmi. A kafirta mutum ba bisa ga dokoki da ƙa'idojin da Allah ya kafirta ba. A kafirta mutum ba bisa ga dokoki ba. To wannan shine abin da wato muke magana akai. Abul Lais As-Samarqandi a cikin tafsirinsa shi ma ya faɗi irin wannan magana. Da ya zo kan wa man lam yahkum bima anzalallah, sai ya ce ya'ani idza lam yuqirru bi hukmillah fa ulaika humul kafiruna. Allah ya ce arna ne idan sun yi musun hukuncin Allah. Ba wai kawai dan ba sa aiki da hukuncin Allah shikenan sun zama arna ba. A'a, sai sun yi musu na Alƙur'ani, sai sun ƙaryata na Allah, sun ce na Allah ɗin na Allah ɗin ba na Allah ba ne, ko na Allah ɗin sun ce ba daidai ba ne, sun ce wannan shine daidai, ko sun ce constitution shi zai fi dacewa da mutanen Najeriya, Ƙur'ani da hadisi bai dace da mu ba. Wanda ya faɗi wannan shi ma kafirci ne babba mai fitarwa daga musulunci. Amma ba su faɗi haka ba, iya zallar aiki da constitution da gudana akan ƙa'idojin demokaradiyya ba tare da waɗannan sharuɗa da waɗannan ƙa'idoji na ahlus sunna ba, a kafirta Najeriya gaba ɗaya, shugabanni da talakawa, a nemi AK-47 a shiga jeji ana cewa za ma a zo kowa a mutu gaba ɗaya, kuma ka sa rai wai aljanna zaka tafi. Wallahi tallahi kana hauka, kuna hauka 'yan Boko Haram. Manzo Allah ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kilabun nari. Manzo Allah ya ce masu irin wannan fahimta ta ko karnukan gidan wuta ne. A gidan wutan ma karnuka ne. To da haka ka daina tunani irin tunanin da kake yi. In baka sauka da kan wannan aƙida taka ba, to sai ka mutun aiki faɗin Allah ta'ala zai yi aiki a kanka. Wa badalahum ma lam yakunu yahtasibun. Wa badalahum ma lam yakunu yahtasibun. Ina fata muna fahimta. Sai abin da ba kwa tunani ya zo ya bayyana gare ku. Kuna tunanin kuna bin Allah, kuna tunanin kuna aiki da shari'a, sai al'amura su zo su canza, ya tabbata cewa ba haka ba ne. Abul Abbas Al-Qurtubi shi ma ya yi jawabai masu tsada da ya zo ƙarƙashin wannan aya. Ya ce, yahtajju bi zahirihi man yukaffiru biz-zunubi wa humul khawarij. At-takfiru biz-zunub. Abul Abbas Al-Qurtubi ya ce wannan aya wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, ya ce zahirin ayan nan khawarijawa suna kafa hujja da shi, suna kafirta masu aikata zunubi, masu aikata zunubi. Wa badalahum min Allahi Ma lam yakunu, haka ne, min Allah, jazakallahu khairan. Yace khawarijawa suna amfani da wannan, da zahirin wannan aya, suna kafirta musulmi. Sai ya ce wala hujjata lahum fihi. Abul Abbas ya ce ba su da hujja a cikin wannan ayar. Yace li anna hadhihi al-ayat nazalat fil yahudi al-muharrifin al-kalima an mawadi'i. Yace wannan ayoyin sun sauka da kan Yahudawa da suke jirkita maganar Allah, su goge ayoyin Allah, su rubuta constitution a cikin Attaura, su shafe ayoyin Attaura ɗin, a mahallin ayoyin kuma su rubuta abin da suka ga dama na son zuciyarsu, kuma abin da suka rubuta ɗin su ce shine maganar Allah. To akan haka ne Allah ya ce musu wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Akan haka Allah ya kafirta su. Yace kama ja'a fil hadith wa hum kuffarun, dan haka su kafirai ne. Fa yusharikuhum fi hukmiha man yusharikuhum fi sababi nuzuliha. Da haka wannan ayar idan kaga ta fada kan mutum, to sai yayi irin wancan aikin da Yahudawa suka yi, aiki na aljuhud wal istihlal wat tabdil ko at-tafdil ko al-musawa. Sai ya fada ɗaya daga cikin waɗannan miyagun ayyuka da Yahudawa suka yi, to sannan ne za mu iya saukar masa da wannan kafiruna ɗin, mu ce kafirci ne mai fitarwa daga musulunci. Amma ba haka ba, mai saɓo ne, mai zunubi ne. Kafirta musulmi dan yayi saɓo, kafirta musulmi a sanadiyar zunubai, wannan fahimta ce ta kilabun nari, aƙida ce ta karnukan gidan wutar jahannama, su ne khawarijawa. To shine ni saƙon da nake so in isar maka, ɗan Boko Haram. Saƙon da nake so in isar ma kenan. Abul Abbas Al-Qurtubi ya ce wa bayanu hadha, ya ce kana so ma cikakken bayani kan wannan, annal muslima, shi musulmi, idza alima hukumallahi ta'ala, idan ya san hukuncin Allah ta'ala fi qadiyatin qat'an, ya san abin da Allah ya saukar, summa lam yahkum bihi, amma sai son zuciya ya ɗebe shi, ya tafi yana aiki da abin da ba hukuncin Allah ba, fa in kana an juhudin, idan yana inkarin hukuncin Allah, yana musun hukuncin Allah, kana kafiran, to wannan zai zama arni, kafirci mai fitarwa daga musulunci. La yukhtalafu fi hadha, a irin wannan yanayi ba saɓani akan kafircinsa. Sai ya ce wa in kana la an juhudin kana asiyan, idan ba sa hukunci da Qur'ani da hadisi, ba wai suna musun Qur'ani da hadisin ba, ko suna ƙaryata Qur'ani da hadisin ba, a'a, san zuciya ne kawai, ko kuma bin tsarin arna, arnan mulkin mallaka da suka gadar mana da wannan demokaradiyya, su kuma suka zo suka ɗora suka ci gaba. Idan iya wannan ne, ba tare da sun yi inkarin ayoyin Allah da hukunce-hukuncen Allah na shari'ar musulunci ba, to wannan kana asiyan, to su masu saɓo ne, murtakiba kabiratin, masu manyan laifuka ne, laisu kafirina, ba arna ba ne. Yace li'annahu musaddiqun bi asli zalikal hukumi, saboda sun yadda da asalin shi hukuncin Allah ɗin, sun yadda da asalin Qur'ani da hadisi, wa alimun bi wujubi tanfizihi alaihi, kuma sun yadda cewa aiki da Qur'ani da hadisi wajibi ne. Sai dai su ce ko ba za mu iya ba, ko arnan duniya ba za su ban mu ba, ko za a sa mana takunkumin tattalin arziki, ko za a yi mana kaza, ko in muka ce za mu yi haka za ƙasar za ta shiga kaza. Su dai kawo wani hujja, su kawo, su yi ƙoƙarin kawo wani uzuri karɓaɓɓe ko wanda ba karɓaɓɓe ba, amma dai sun yadda Ƙur'ani shine maganar Allah, shine hukuncin Allah, hadisan manzon Allah su ne maganganun manzon Allah, su ne shari'ar musulunci. Sun yadda da wannan, ba su da ja akan wannan, kuma sun yadda wajibi ne a yi aiki da Ƙur'ani da hadisi, amma ba sa yi. Ba arna ba ne, masu saɓan Allah ne. Kafirta su kuma khawarijanci ne. Duk wanda ya kafirta su ɗan Boko Haram ne, ba khawarije. In ya mutu, manzon Allah ya ce karen gidan jahannama ne.
Duk wanda ya mutu akan wannan aƙida, kalbun min kilabi jahannama, kare ne daga cikin karnukan wutar jahannama. In ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka gane, dan Boko Haram? Ka duba sharhin Aqidatul Wasitiyya, la, sharhin Al-Aqidatul Tahawiyya na Ibnu Abil Izz Al-Hanafi. Ka duba, zaka ga jawabi irin wannan. Ka duba tafsirin Abu Abdullahi Al-Qurtubi, Aljami li Ahkamil Qur'an na Abu Abdullahi Qurtubi, zaka ga wannan magana. Ka duba tafsirin Abu Bakr al-Jassas, zaka ga wannan magana da na gaya ma. Ka duba tafsirin Al-Baydawi, dan Boko Haram, zaka ga wannan magana da na gaya ma. Ka duba tafsirin An-Nasafi, zaka ga wannan magana da na gaya maka. Ka duba Zadul Masir na Ibn al-Jauzi, zaka ga wannan magana da na gaya maka. Ka duba fatawa, Majmu'u Fatawa na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, zaka ga wannan magana da na gaya ma. Ka duba Majmu'u Fatawa na Muhammad ibn Ibrahim, zaka ga wannan magana da na gaya maka. Ka duba Adwa'ul Bayan na Muhammadul Aminu Shankiti, ka tafi cikin Suratu Shura farkonta, zaka ga wannan magana da na gaya ma, dan Boko Haram. Ka duba wato maganganun malaman wannan zamani, su Ibnu Baz, su Ibnu Usaimin, su Sheikh Salihul Fauzan, su Sheikh Nasiruddin Albani, su Sheikh Muqbil Ibn Hadi Alwadi'i, su wato Sheikh Hamad Al-Ansari, su Sheikh Muhammad Aman Al-Jami, duk waɗannan manya-manyan gima-giman malamai duka zaka ga wannan maganar da na gaya ma shine abin da suka rubuta a cikin duk abin da na ambata. A cikin duk abin da muka ambata, wannan maganar ita ce maganar da Ahlus Sunna suke kai, babu tantama. To kaga, dan Boko Haram, idan ka yi wa kanka adalci zaka gane wallahi tallahi wannan tafiya ta ku ba ta da alaka da Allah, ba ta da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ta da alaka da ilimi, ba ta da alaka da Ahlus Sunna.
Abokina.
Demokaradiyya mataimakin arna zaka ci nasara akan kawai hankali ya buga mana. Kowa ya raini ga bin hanyar addini. Ga shawara guda ɗaya. Yan Tijjaniya, dalilin Allah ne aka baku aka ce muku yan Tijjaniya arna ne, kuma kun yarda, kuma gwanin kun karanta. To dan Allah na roke ku, ku je ku duba shin demokradiyya da constitution ɗin nan a Qur'ani ba kafirci ba ne? In dai ku da gaske addini kuke so kai kafirci, ai dukansu za a yi condemn ɗinsu.
Demokaradiyya kafirci ne. Demokaradiyya kafirci ne. Saboda ma'anar demokaradiyya shine alhukumu lil jumhur, ko alhukumu linnas, ko alhukumu lil muwatinin, ko hukumu sha'bi nafsahu bi nafsihi. Shine ma'anar demokaradiyya. Democracy, democracy, Latin word, Latin word ce wacce ta ke da kalmomi guda biyu, akwai demo, akwai cracy. Demo shine al-hukum, cracy kuma shine ash-sha'ab, ko kuma demo shine ash-sha'ab, cracy kuma shine al-hukum. Democracy wato al-hukmu lish-sha'ab, da Hausa shine hukunci na mutanen gari ne. In mutanen gari sun ga dama su ce giya a rubuta musu halal ne, sai a rubuta musu. In sun ga dama su ce a rubuta haram ne, a rubuta. Wato mutanen gari su za su taru su ce a yi musu constitution, su ce yanzu giya bari mu shawara a rubuta mana giya ba laifi ba ne. Su ce kai, zina a rubuta mana ba laifi ba ne, sai dai in mace an mata dole, amma in dai ta yadda da kanta to a rubuta ba laifi ba ne. To kaga wannan magana kafirci ne, a ce hukunci ba na Allah ba ne, hukunci na mutum ne, wannan kafirci ne. Yawwa, to bari biyo ka daki daki ko Allah zai saka fahimta. Demokradiyya kafirci ne. A ce hukunci ba na Allah ba ne, kafirci ne mana. Duk wanda ya ce hukunci ba na Allah ba ne, wannan kafirci ne, arne ne. To shine nake so ka kawo mun wanda ya ce hukuncin ba na Allah ba ne.
Ka gane? Wane ne ya ce hukuncin ba na Allah ba ne? Kawo mana. Idan aka ce 'yan Najeriya suna aiki da demokaradiyya, wai me ake nufi? Me ake nufi idan muka ce 'yan Najeriya suna aiki da demokaradiyya? Cewa arnan mulkin mallaka, turawan mulkin mallaka da suka zo suka kafa wannan ƙasa ta Najeriya, da kudunta da arewanta da gabas ɗinta da yammanta, suka zana ta a abin nan, a map, suka zana Najeriya suka tafi. Lokacin da aka sami 'yanci, suka bar mana Najeriya a hannunmu, suka tafi. An ci gaba da gudana akan tsarin da suka bar mana. Wannan tsarin nasu sunan tsarin democracy, sunan tsarin da arna suka gadar mana suka bar mana anan, sunan tsarin nasu democracy. Amma wannan tsari ya ci karo da addininmu na musulunci, ya ci karo da imaninmu da muka yi da Allah, ya ci karo da imaninmu da muka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A ƙarƙashin wannan tsari ne ma na democracy ake jefa ƙuri'a, ake kada ƙuri'a in za a zaɓi shugaba. Za ka je ka dangwala ƙuri'a, shi ne ka zaɓi shugaban ƙasa, ka dangwala ƙuri'a ka zaɓi gwamna, ka dangwala ƙuri'a ka zaɓi ciyaman, ka dangwala ƙuri'a ka zaɓi kansila. A ƙarƙashin wannan tsari na democracy, mu asali mu musulmi ba mu yadda da wannan ma'ana ta wannan demokaradiyya ba, shine cewa hukunci ba na Allah ba ne. Mu musuluncin mu ma an gina shi akan inil hukumu illa lillah. Mu addinin mu na musulunci an gina shi akan cewa hukunci na Allah ne. To shikenan, arna sun zo sun kawo wa Najeriya demokaradiyya, democracy, sun tafi sun batta, kuma ta ci karo da addininmu na musulunci. To idan shugabanninmu ba su yi waje da wannan demokaradiyya ba, suka ci gaba da aiki da wannan constitution da ya saba wa Ƙur'ani, ya saba wa hadisi, yaushe ne za a yi musu hukunci da cewa sun zama arna, sun yadda da demokaradiyya? Ka gane, ɗan Boko Haram? Ina bin ka daki daki dan ka gane. Yaushe ne za mu ce musu sun zama arna, sun fita daga addinin musulunci? Lokacin da suka fito ƙarara suka ce hukunci ba na Allah ba ne, hukunci na mutanen gari ne. Ba su faɗi haka ba, kawo mana wanda ya faɗi wannan maganar. Saboda asalin imaninsu da asalin musuluncinsu ya ƙaryata wannan. Asalin imanin duk wani musulmi shine hukunci na Allah ne, ba kuma yanda za a yi ka gusar da yaƙini da shakka. Dan arna sun bar tsarin demokaradiyya, an zo an ci gaba da wasu abubuwa da aka gina su akan tsarin, kama zaɓe ko wani abu makamancin haka. Wannan ba shi yake nuna cewa duk musulmin da ka gani a cikin tsarin ya furta ko ya ƙudirce ko ya yadda cewa hukunci ba na Allah bane, hukunci na mutanen gari ne. A'a, ba su yadda da wannan ba, ba su furta ba, kuma dukkanin musulmi ba shi da wannan aƙida. Dukkanin musulmi yana da aƙidar cewa hukunci na Allah ne. Dukkanin musulmi bai yadda da demokaradiyya ba. To idan ba su yadda da demokaradiyya ba kuma suna aiki da ita, yaushe za su kafirta? Shine maganar da ake. Ba su yadda da ma'anar demokaradiyya na cewa wato hukunci na mutanen gari ba ne, ba su yadda ba. In kuma sun yadda, nuna mana, kawo mana. Duk wanda ka kawo mana cewa ya ce hukunci ba na Allah ba ne, ko yana da aƙidar cewa hukunci na mutanen gari ne ba na Allah ba ne, kawo mana inda suka faɗa ko suka rubuta. Idan ka kawo inda suka faɗa ko suka rubuta wannan, to kaga ya tabbata cewa wannan kafircin su babba ne mai fitarwa daga musulunci. To daga nan sai mu dawo kan mu kuma, menene namu hukuncin, menene matakin da za mu ɗauka a irin yanayin da muke ciki? Za mu ci gaba da kira ne zuwa ga addinin musulunci, ko mu nemi AK-47 mu shiga dawa? Ka gane? Idan ka kasa kawo inda suka faɗi wannan, to kaga kafirta su ma bai taso ba kenan. Maganar kafirta su ma bata taso ba, saboda babu hujja ko dalili da take nuna haka. Babu hujja ko dalili da take nuna haka. Idan ya zamana babu hujja, babu dalili akan kafirta su, Saboda kafirta sun bai dace da ƙa'idojin Ahlus sunna da dokoki na ilimi ba. To kaga shikenan, mu da kai sai mu dawo mu duba mu ga me Ahlus sunna suka rubuta, mu ci gaba da gudana akan abin da Ahlus sunna suka rubuta. Abin da muke magana kenan, gaya mana inda wani musulmi ya yadda cewa hukunci ba na Allah ba ne. Dan kawai wannan shine ma'anar demokaradiyya ba ya nuna cewa su sun yadda ba. Sai ka kawo mana inda wani musulmi ya faɗi cewa laisal hukumu lillah. Kawo mana inda suka faɗi haka. Kawo mana inda suka faɗi haka. Amma in ba haka ba, duk asalin musulmi ya yadda cewa hukunci na Allah ne. Kowane musulmi yana da aƙidar cewa Allah kaɗai shine mai hukunci, inil hukumu illa lillah. Kowane musulmi ya yadda da wannan. To amma in ya yadda da wannan kuma yayi aiki da abin da ba hukuncin Allah ba fa, sai mu ce hadha kufrun amali la yukhriju min al milla illa idza jahada aw anada aw istahalla aw baddala aw faddala aw sawa. To kaji inda karatun yake, kaji inda karatun yake. To wannan shine abin da muke ta ƙoƙarin fahimtar da waɗannan yaran, wannan mai huɗuba da takobi ɗin mahaukaci da wancan tsohon na Suleja. To ga ɗan Boko Haram ma daga jejin Sambisa ma ya fito yana maimaita abin da suke faɗa. Ga ɗan Boko Haram daga Sambisa ya zo yana maimaita abin da waɗannan yaran suke faɗa. To kaga magana ta tabbata kenan. Abin da ya rage shine su tuba, su dawo kan fahimta ta Ahlus sunna, su dawo su dace da abin da Ahlus sunna suke kai. Da haka
Condemn ɗin kafirci ake yi. In dai shirka babba ne, condemning za ka yi. Ba wai za ka ce afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd, kai imani da wani ɓangare littafi ka ce wannan yan Tijani arna ne da komai, kuma in ka zo wani yan constitution da demokradiya suna da bindiga da komai, ka ce a wannan ai ba zai ba, ko kuma ka ce sallah za a yi ko.
Ai ba maganar bindiga ce ta hana a ce arna ba ne, magana ce ta ilimi. Maganganun da na karanto ma tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ‘yan constitution ɗin masu aiki da demokaradiyya ɗin, musulmi da yake aiki da demokaradiyya. In aka ce musulmi, wato ya yadda cewa hukunci na Allah ne, wato bai yadda da wannan demokaradiyya ɗin ba, amma a aikace kuma yana aiki da ita. Shi muke maka magana, menene ya hana mu mu kafirta shi? Na karanto ma tun daga sahabban manzon Allah, su Abdullahi ibn Abbas, sai da na kawo ma hakan su Ibn Usaimin, su Ibn Baz, su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, su Muhammad Aminu Shankiti, su Ibn al-Jauzi, tafsirin Baydawi, tafsirin Nasafi, tafsirin Qurtubi, Ibn Abil Izz al-Hanafi, Abul Abbas al-Qurtubi, Ibn Jarir at-Tabari. Ga littattafai nan da maganganun malamai daban-daban na musulunci wanda ba za su irgu ba. To da haka musulmi ya yadda cewa hukunci na Allah ne, bai yadda kuma da lafazin cewa wai hukunci ba na Allah ba ne. Musulmi bai yadda da wannan ba, saboda bai zama musulmi ba ma sai da ya yadda cewa hukunci na Allah ne. Amma ya zo yana aiki da demokaradiyya a aikace. Yaushe za a kafirta shi, yaushe ne ba za a kafirta shi ba? Ka ji maganganun Ahlus sunna tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka gane, ba wai dan suna da bindiga yan Tijjaniya ba su da bindiga shi yasa muka ce Tijjaniya kafirci ba ne. Tijjaniya kafirci ne, demokaradiyya kafirci ce. Duk musulmi kuma bai yadda da demokaradiyya ba. Idan kana da musulmin da ya yadda da demokaradiyya, kawo mana shi. Idan kana da musulmin da ya yadda cewa alhukmu li ghairillah ko alhukmu lisha'ab, yahkumu sha'abu nafsahu bi nafsihi, idan kana da musulmin da ya yadda da wannan aƙidar, kawo mana shi. Kawo mana musulmin da ya yadda da wannan. Cewa suna aiki da constitution ɗin demokaradiyya ba fa shi ya nuna cewa sun yadda da demokaradiyya ba. In za ka tabbatar cewa sun yadda da demokaradiyya, sai ka kawo mana inda suka faɗa. Sai ka kawo inda suka faɗi wannan maganar. In ba haka ba, man sabata islamuhu bil yaqin la yazulu anhu bishak illa inda al khawarij kilabin nar. Wanda musuluncinsa ya tabbata bisa ga yaƙini, to.
To wannan musulunci nasa ba zai gushe ba face sai an samu wani yaƙini. Ba a kafirta mutane bisa ga shakka da zato, sai da yaƙini. To da haka jama'a, a gurguje dai wannan shine saƙona zuwa ga shi wannan ɗan Boko Haram da ya fito daga Sambisa. Kuma tunda babu damar haɗuwa da su, suna cikin jeji, sun ɗebi makamai, suna cikin jeji, suna kawo hari, suna ta'addanci, suna kashe sojoji, suna kashe mutane a masallaci. To kun ga wannan babu damar mu ce za mu haɗu da su ido da ido a tattauna, sai dai mu aika musu saƙo ta social media kamar yadda shi ma ya aiko saƙo ta social media. Waɗanda dama muka bawa damar cewa za mu iya haɗuwa da su mu tattauna da su ido da ido, su ne waɗanda ba su riga sun ɗauki AK-47 ɗin ba. Yaron nan mai huɗuba da takobi na Suleja ɗin nan da wancan tsohon na Bidda. To su waɗannan kafin su fita daga cikin gari muna ba su damar su amsa gayyatar da muka yi, su zo a zauna ido da ido, ko a waɗannan kafafe na social media ne, su zo a zauna da su ido da ido, saboda abin zai fito, karatun zai fi fitowa. Lokacin da za mu kama ɗan Boko Haram hannu da hannu, mu ritsa shi, muna yi masa tambayoyi na ilimi, ya nuna mana alaƙar aƙidarsa ta Boko Haram, ya nuna mana alaƙarta da Ahlus Sunna, ya nuna mana alaƙar aƙidarsa da littafin Allah, ya nuna mana alaƙar aƙidarsa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin ne ido zai raina fata. A lokacin ne za ku ga ido ya raina fata. A lokacin ne duniya za ta gamsu cewa mutanen nan wallahi tallahi ba Ahlus Sunna ba ne. Wallahi tallahi 'yan Boko Haram ba Ahlus Sunna ba ne. Khawarijawa ne, ba su da alaƙa da Allah ko manzon Allah. An ɗora su akan miyagun aƙidu na Khawarij, suna raya cewa suna kan daidai, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Suna raya cewa suna kan daidai, suna raya cewa addini suke, har yana cewa wai za su mutu su tafi aljanna su huta. Manzon Allah ya ce kuma wuta za su tafi. Manzon Allah ya ce a wutan ma karnukan gidan wutar jahannama ne. Manzon Allah ce musu yayi kilabun nari sallallahu alaihi wasallam. To kaga fitowa da bayyana irin wannan lamari abu ne mai mahimmancin gaske. Abu ne mai mahimmancin gaske, saboda yin shiru akan waɗannan sai a ɗauka da gaske ne abin da suke faɗa ɗin aƙida ce ta Ahlus Sunna. Sai mutane su ɗauka da gaske ne abin da suke yi na wannan arne ne, gwamna arne ne, shugaban ƙasa arne ne, duk wanda ya shiga tsarin constitution, duk wanda yake aiki da demokaradiyya arne ne, talakawan ma da suka yadda ake jagorancinsu da demokaradiyya su ma arna ne. Kaga sai a ɗauka wai aƙida ce ta Ahlus Sunna take kafirta kowa da kowa. To kaga wannan kuskure ne gagarumi. Dole ne a tashi tsayuwar daka a yi faɗa na hujja da dalili da waɗannan mutane. Na ce faɗa, kada ka ɗauka ina nufin da AK-47, a'a, ba da AK-47 nake nufi ba ɗan Boko Haram, don kada ka zo ka auna ni. Ba da AK-47 nake nufi ba, ina so mu yi faɗa da ku amma na ilimi, na hujja da dalili, na hujja da dalili, cewa aƙidarku da addininku na Boko Haram daban, Ahlus Sunna da kuma aƙida ta Ahlus Sunna da fahimta ta Ahlus Sunna wacce aka gina ta akan Qur'ani da hadisi daban. Ƙarya kuke yi, shine abin da nake nufi. Idan akwai ɗa haifaffe a cikin ku, musamman waɗanda ba su riga sun ɗauki AK-47 ɗin ba, na nan cikin gari, muna ba su dama ku zo mi ido biyu da ku mana. Idan akwai wanda ya haifu, idan akwai haifaffe a cikinku, ku zo mi ido biyu da ku mana a tattauna a ilmance, ku amsa tambayoyinmu akan idon duniya akan wannan kafa ta social media. Ya za ku zauna kuna ɓoye kuna kafirta mutane daga can? An yi gayyata, an yi gayyata, kun ƙi amsawa. In kuka yi haka ai sai ku yi ta 'yan tatsi ne. Kun ga kun yi ta 'yan tatsi ne, kun tabbatarwa da duniya ba ku da hujja, ba ku da dalili.
Kuma ba za ku iya yin aƙidar ku ba sai a bayan labule. In ba a bayan labule ba, ba za ku iya aiko da saƙo kan aƙidar ku ba. Amma a haɗu da ku a dandali na social media akan idon duniya, ba za ku iya ba. Kaga wannan shine abin da ya kamata mu gane. Allah ta'ala ya datar da mu. Ƴan uwa, za mu iya ba da damar ɗaga waya. Za mu iya ba da damar ɗaga waya. Mutum ɗaya ko biyu, sai mu ɗaga waya, daga nan sai mu rufe. Allah ta'ala ya datar da mu. Idan suna da rabon shiriya, Allah ya shirye su. Wani ɗan uwa Muhammad Maina Muhammad yake cewa, wallahi ya Sheikh, hadha al-mawdu muhimmun jiddan jiddan. Haka ne, Malam Muhammad. Eh, wannan maudu'i na raddi ga waɗannan khawarijawa da tsayuwar daka kan bayyana cewa ba su da alaƙa da Ahlus sunna, inda aƙidar Ahlus sunna ta yi daban, inda suka yi daban, da kaɗo kan matasanmu da suke ƙoƙarin ruɗuwa da wannan aƙida ta Boko Haram, wannan yana da mahimmancin gaske. Wannan yana da mahimmancin gaske ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Barka da Muhammad Awwal ne a Kamaru.
Malam Muhammad Awwal daga Kamaru, muna maraba da kai.
Yawa malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Malam Muhammad.
Da karatun da muka samu da kuma wayar da kanun da kuke yi game da matsaloli na kullum. Muna zaton haka har lokacin da Allah zai ɗauke mu saman wannan hanya. Na malam, a nan ina da wato wani tambaya da zan yi, ya shafi karatu a wani fanni kuma ya shafi musamman a nan abubuwan da ya raba kanu 'yan uwa a nan sosai game da shi bokon kansa. Wato muna da 'yan uwa a nan waɗanda suke cewa shi boko haramun ne. Amma ba su kafurtar da jagororinmu ba, ba su kafurtar da Hausan ne ana kakkamawa
A karka damu, muna fahimtar ka sosai.
Da masu ikon mu ba. Na'am, ba su kafurtar da masu ikon mu ba. Amma suna cewa boko kan shi haramun ne saboda demokrasiyyan
Kana ji?
Na'am malam.
Ai ai idan suka ce, kana ji, ai idan suka ce karatun boko haramun ne, mu ma a nan Najeriya, ai waɗannan namu 'yan Boko Haram ɗin, ai da haka suka fara.
Muna son Allah ya saka
Ai da haka suka fara. Za su duba ne, misali akwai wasu abubuwa da ake yi da suka ci karo da shari'a a cikin al'amuran karatun boko, kama cakuɗuwa maza da mata misali.
Na'am.
Kama cakuɗuwa maza da mata da ake yi a karatun boko da sauran abubuwa waɗanda za a gani abubuwa ne na saɓo, to daga nan sai su ce to karatun boko ɗin gaba ɗaya haramun ne. Ka gane?
Na'am.
To daga nan mu ma namu 'yan Boko Haram ɗin suka fara har suka kai ga matsala ta kafirtawa ɗin.
Subhanallah.
Amma in ba haka ba, ai maganar cewa cakuɗuwa maza da mata, ai ba sai a boko ba, a kasuwa ma cakuɗuwa maza da mata ai haramun ne.
Sosai ma.
To kaga ya kamata zuwa kasuwa shi ma ya zama haramun, a ce kasuwa haramun.
Allahu akbar. Masha
Ya zama muna da kasuwa haramun, muna da titi haramun, titi ma ana cakuɗuwa maza da mata. To ya kamata ya zama ba iya Boko Haram ba, akwai kasuwa haramun, akwai titi haramun, Akwai hospital haramun, akwai asibiti haramun, domin a asibiti ma akwai cakuduwa maza da mata.
Na'am malam.
To me yasa iya boko ne haramun kawai, asibiti ba haramun ba ne, kasuwa ba haramun ba ne, kuma kasuwar da sun mafi bokon cakuduwa maza da mata ɗin?
Sosai. Sosai malam.
To a nan ne zaka gane matasa ne waɗanda babu malamai a tsakiyarsu, kuma ba sa sauraron malamai, ba malamai ne suke musu jagoranci ba. Zafin kai ne da jahilci shi yake musu jagoranci.
Wannan gaskiya ne malam.
Zafin kai ne da jahilci zai haramta karatun boko ya ce ana cakuduwa maza da mata, ka gan shi kuma yana da rumfa a kasuwa yana tsakiyar mata da maza.
Wannan haka ne.
To ban san me ya haramta boko kuma ya halatta kasuwanci ba.
Kuma daga cikin dalilan da suke badawa a nan akwai misali wasu darasukan da ake badawa a nan boko, musamman abin da ya shafi na farko daga shi waƙan da ake yi ma ƙasashe kamar Najeriya suna da waƙan da na ƙasa ake, ban san da Hausa da ake kiran shi ba. Na'am. Kuka ce cikin wannan ma kalamu wato na waƙan ƙasa akwai shirka ciki. Bancin haka kuma akwai matsalolin wato karatukan da ake karantar da yara, akwai kafurci cikin.
To ai sai su kawo. Ai wannan ai ba magana ce a dunkule ba misali. Misali kana zancen shirka da kafirci, ai kaga abu ne da zaka kawo dan a sa shi a ma'auni na ilimi. A gani cewa ma shirmanka kake yi ne, kai ne ma baka san abin ba, tunda ba abin mamaki ba ne, saboda matasa ne waɗanda ba karatu tattare da su.
Wannan gaskiya.
Ba karatu tattare da su, za su iya ɗauko wata kalma wacce su suke zaton shirka ne su ce shi kenan, kuma sai su ɗauki hukuncin a haka. Gwargwadon su yanda suke zato, gwargwadon yanda suka fahimta.
Na'am malam.
Ka gane? Amma su kawo abun mana a zuwa auna shi da karatu da ilimi.
Allahu akbar.
Su kawo kuma malamin da suka kai wa wannan magana ya ba da fatawa a kai misali.
Ya gabatar da su.
Eh, amma sai ka ga a tsakaninsu ne kawai sai su ce kaza shirka ne, kaza kafirci ne. Kuma wani daga cikinsu ko usulu salasa bai iya karantawa daidai ba.
Na'am.
To kaga wannan a ƙarshe in ya rasa yadda zai, sai dai ya ɗauki AK-47 ya shiga jeji kawai. Ya zama kama naman dawa, saboda kaga farko ba karatu ba ilimi. Tunda ba zai iya ilimin ba kawai sai ya ga bari ya ɗauki makami kawai, kowa ma ya mutu, kamar yadda wannan ɗan Boko Haram ɗin ya faɗa.
Na'am.
Kowa ma ya mutu.
Shawara za ku ba mu game da waɗannan mutane, wane matsayi ya kamata mu
Waɗannan mutane, Malam Muhammad, Waɗannan matasa da suke tare da ku a Kamaru, ku tashi tsayuwar daka wajen yaƙar su, ku yaƙe su ta hanyar ilimi da hujja da dalili.
tashi?
A yaƙe su ta hanyar ilimi kama misalan da na bayar.
Na'am malam.
A ƙalubalance su, a soki wannan aƙida tasu, a soki wannan fahimta tasu, a wofintar da wannan aƙida tasu ta yanda wato mutane za su gane cewa abin banza ne. Amma in kuka yi shiru za su yi ta yaɗawa cikin matasa 'yan uwansu.
Tabbas haka ne.
A ƙarshe dama ƙasar Kamaru kun san matsalar Boko Haram ta shafe ku ta Najeriya.
Sosai.
To kuma ta sake kunno kai daga ɓangaren ku, kaga an samu matsala 10 da 20.
Gaskiya ne malam.
To da haka kuma ku tashi tsaye wajen fahimtar da matasa cewa wannan muguwar aƙida ce ta jahilci, babu karatu ko kaɗan a cikinta.
Na'am. Na'am.
To Allah ya datar da mu, muna godiya. Mun gode sosai, mun gode.
Muna godiya malam.
Yawwa, yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina gaisuwa ta Malam Baba Hotoro.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Da Malam Muhammad Maina yanzu wanda ya yi maka tali, wanda yake wannan maudu'in yana da muhimmanci sosai, ni ne.
Masha Allah, Malam Muhammad Maina, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Muhammad, daga ina?
Ni mazaunin Najeriya ne, amma yanzu yana Libya.
Malam Muhammad daga Libya kai tsaye. To Malam Muhammad, bismillah. Bismillah, bismillah Malam Muhammad.
To kamar da farko na rubuta na ce wannan maudu'in yana da muhimmanci, shine dai gaskiya zan maimaita. Yanzu wannan abun gaskiya yana da muhimmanci, yana da kamar ya ta'allaka ne da zaman lafiyar ƙasashen mun nan. Ya kamata a mayar da yana da muhimmanci, ana karantarwa, ana yada wannan abun, kowa ya fahimce shi.
Na'am.
Amma yanzu idan aka fara tallata shi, ba za a mayar da shi, mayar da abin yana da kamar muhimmanci ba, amma abin yanzu kamar ya ci ƙarfin kowa, sai a ce a yi wane ne, a yi wane ne. Yanzu misali wajen takfirin hukam ɗin nan, akwai har da irin kashin Larabawa nan ma suna ta yadawa. Wani lokaci yana shige musu in ce musu a kawo mana akan wajen fahimtar magabata, sai su ce su dogo a yi tagutu ne kawai, a kira duk abin da aka ce tagutu a shi ne kafirci, a yi wane, a yi shiga nan, a shi a ƙarshe dai ba fahimtar magabata ba ne ba.
Eh, ƙwarai da gaske. Kuma ina ji yanzu ma Libya, kamar yadda na samu labari, kama akwai matsala ma ta rigima da rikici da ya taso cikin kwanakin nan ko?
Eh.
Kuma dai irin waɗannan matasan su suke haifar da abin.
Su ne, su ne.
To Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Allah ta'ala ya mana maganin waɗannan abubuwa da suka fi ƙarfinmu. Allah ya ba mu ikon wato faɗakar da al'umma, kuma Allah ya sa faɗakarwar ta yi amfani. Matasanmu su faɗaka, su gane haɗarin waɗannan aƙidu da kuma illar da suke yi wa addini da zamantakewar al'umma.
Haka ne, kuma matasa ya yi Malam Baba Hotoro, ya kamata su fahimci wani abu ɗaya. Yanzu waɗanda suke bibiyar waɗannan fatoyin na yaran nan su gane cewa wani malami ne wanda yake mujtahidi yake bayar da fatawan akan abin da fahimtar su nan babu.
A babu mana, babu malami ko guda ɗaya. Jahilai ne haka kawai suke kaddarawa da kasu dinga yi.
Ilimi wanda ya yarda da shi malami ne.
Babu, ba su da shi.
Su ne su ɗauki wani abu su yi mara fahimta irin nasu, daga nan sai su gina kafirci.
Haka suke yi.
Ya kamata matasa su shiga taitayin su, duk wani nasin da suka jawo su gane cewa fahimtar su ne suke ginawa, ba fahimtar malamai ba ne, ba fahimtar magabata ba ne.
Kwarai da gaske. Allah ta'ala ya datar da mu. Muna godiya Malam Muhammad.
Allahumma amin.
Allah ya saka.
Ba ni ma ina godiya Malam Abu.
Allah ya saka. Allah ya saka.
Allah fik.
‘Yan uwa masu kira, da Allah a yi haƙuri, ina ga nan za mu dasa aya saboda kada karatun namu ya tsawo sosai. Allah ta'ala ya datar da mu. Abin da kawai zan maimaita a ƙarshe shine har yanzu muna nan da goron gayyata zuwa ga waɗannan 'yan Boko Haram na gida da muke da su, waɗanda ba su riga sun shiga jeji ba, ba su kai ga ɗaukan makami ba tukunna. Waɗannan da muke da su yanzu suna ta ƙoƙarin yaɗa ita wannan aƙida tasu. Da Allah su amince a shirya zama, ko da akan wato hanyoyin wannan sada zumunta ɗin nan, social media ɗin nan ne. Ya kamata a yi zama ido da ido. Muna da tambayoyi ga waɗannan mutane, su amsa mana waɗannan tambayoyi don a samu damar fidda jaki daga duma. Insha Allah ta'ala, Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.